Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Gani Ya Kori Ji. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne da yake zagaya yana zakulo muku manya-manyan jarumai ko manya-manyan mawaka ko dai wasu fitattu wanda suka yi shura a masana'antar Kannywood. Shirin namu na Gani Ya Kori Ji yau ya kamo muku wata babbar giwa wanda gani ya kori ji.
Sunana Sadi Sidi Sharifai, kuma ni ba Kano ne, cikakken ɗan Kano a cikin unguwar Sharifai da take kusa da Ƙofar Wambai. Kuma na yi karatuna na firamare a nan dai cikin Ƙofar Wambai ɗin, wata makaranta da ake ce mata Festival na firamare kenan. Sannan na yi sakandare a Kwakwaci. Sannan kuma na ci gaba da karatuna. Daga baya akwai abubuwan da suka sa na dakata, amma languages na fara karanta a BUK. To daga baya kuma na dakatar saboda wasu abubuwa da na yi tafiye-tafiye, kuma tafiye ta yi tsayi, sai aka zo aka shige ni, to kuma ban ƙarasa ba, Allah ya sani. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihi na.
To menene sanadiyar fara waƙa?
Sanadiyar fara waƙa ta, Manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine sanadiyar fara waƙa ta. Na fara waƙa ne tun ina ƙarami, ina son in rinƙa yin yabon Manzan Allah anytime. Idan ina jin ana waƙa, ko da waƙa irin ta gargajiya, su Shata, irin su Ɗan Ƙwairo da sauransu haka, zan rinƙa ji. To ni kuma in na ji suna waƙar, ni kuma sai in ji kawai zuciyata tana faɗa mini kamar ina yin, tana mai da abun yabon Manzan Allah, su kuma da yanayin waƙar da suke, ni kuma a zuciyata. Kuma tun ina ban fi shekara 9 ba
ka fara waƙa.
Kuma na tashi ina yi haka a makaranta, idan na islamiyya in za a yi maulidi ina shiga in yi tun ina da shekara 9. To kuma har na kai lokacin da aka zo aka fara yin fina-finai da aka fara sa waƙoƙi a ciki. Ai da can tun baya ana yin fina-finan da ake sa a gidan talabishin, to har kuma aka zo aka fara yin fina-finan da aka fara sai da su a kasuwa wanda ake sa musu waƙa a ciki, ana yin waƙa. To daga nan na ga yadda ake yin yan yanayin waƙoƙin da ake da sauransu haka, sai ni ma na ji ina sha'awar in fara yin irin wannan aikin saboda zan iya bada gudunmawa ta ɓangaren addini na da ɓangaren al'adata kuma. To sai na ji ina da sha'awa. To dai a wannan lokacin ban mai da abin serious ba, ina kasuwa. To da dai Allah ya kaddara ina da abinci a ciki, kawai sai akwai wata ƙungiya da suke yin irin wannan shirya irin wasan daɓe ɗin nan a nan unguwarmu, gefen unguwarmu, ana ce mata Babbar Darma. To a nan ina ɗan zuwa wani lokacin in kallo irin yan drama da suke yi, yana burge ni. To ganin wannan abin kawai sai rannan sai na ji ana cewa ai in mutum ma ina da sha'awar ya shiga ƙungiyar. To ni kuma ina da sha'awar irin wa'annan abubuwan. Kawai sai ni ma nace ina da sha'awa, aka ce to sai na yi rijista. Lokacin rijistar ma silai 5 ce. Na yi rijista. Bayan wannan ƙungiyar tana ƙoƙarin ta yi fim ɗinta ita ma da take so ta fitar da shi kasuwa. Aka je aka yi waƙa, bayan an yi waƙa to sai aka dawo aka kawo. To a garin dai wannan waƙar ne dai dalili na shiga ta industry.
To cikin waƙoƙinka wacce ce ta fi fice?
Waƙar ta tafi fice? Aiko suna da yawa, kuma duk irin ficen da suka yi ɗaya iri ɗaya ne suka ringa yi. Dan duk wanda ta zo sai waccan ta zo ta tarar da ita, sai su kuma tafiya tare. Suna da yawa ne.
Muna son ka rera mana kaɗan daga cikin waƙoƙinka.
Daga cikin waƙoƙina wanda suke mutanen da da na yanzu da za su iya sani, sai dai in ɗauki tsakiya.
Wanda aka san ka da su ba, wanda da an yi an san wannan Sadi ne ya yi su.
Yau wato shine nace sai dai in ɗauki tsakiya. Ina ɗaukan tsakiya. Yanzu duk wanda ya ji shi za a na da za su gane ni ne, na yanzu za su gane ni ne.
Eh, to kaɗan rera mana.
Ciwon so ba shi da magani inda sahiba bai ke min duba ba. Ciwon zuciya da so da ƙi yake gurin kwana. Baby, taimaka mini ki fitar da ni rana.
Wane ne babban abokinka a industry?
A industry? Ahmad S. Nuhu.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin saboda Annabi.
To ya alaƙa ka take da marigayi Rabilu Musa Ibro?
Shi ma amini na ne, amma kuma ya girme ni sosai.
To za mu so ka ɗan rera mana waƙa da muryar shi.
So da zugin ƙauna ya daɗe yana, ni kurin fata na karki bar ni mi ban kwana.
وليس في الشق العسكري.
Eh? A to ka ji larabci aka yi. Wallahi tallahi ni na ji shine ma ya shigo tun ashe dai ba shi ba ne. To sai me kuma?
To me babban burinka yanzu a rayuwa?
Babban burina, bani da burin da ya shige na samu soyayyar manzon Allah, na tabbatar manzon Allah ya tabbatar ina son sa, shine kawai burina wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga masoya manzon Allah zan yi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma 'yan uwana na jihar Kano da na faɗin Najeriya. Don ka kin san soyayyar manzon Allah ta faro ne daga nan jihar Kano. In dai soyayyar manzon Allah ake magana, to a Kano ake magana.
Gaskiya.
Sannan kuma sai kowace jiha ta karɓa. To masoya manzon Allah na Kano da na Najeriya gaba ɗaya da na Afirka ma gaba ɗaya, kai da na duniya ma duka, mu yawaita wa Annabi salati kawai. Saboda wannan zamanin da muke ciki, salatin manzon Allah shine kadai za mu dage da yinsa mu samu dukkanin cikar burinmu a rayuwa duniya da lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.